To fa, ana wata sai ga wata. Wai shin shagalin bikin Maryam da Al'amin ko zai kasance a cikin shirin fim ɗin Labarina? Duba da irin yadda ita ma Maryam a yanzu haka wani mai kuɗi ya zo zai ba ta kuɗi a kan ta fasa auren Al'amin ɗin. Duba da irin yadda ta ƙi amincewa mai kuɗin, ita ta ce Al'amin za ta aura. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka Jamila ta wulaƙanta Al'amin ɗin sakamakon wani Alhaji mai kuɗi ya zo ya shaƙa mata kuɗi. Hakan ne sa ta yaudari Al'amin ɗin ta ce ta fasa aurensa, inda kuma a yanzu haka Maryam ta yi alƙawarin cewa ba za ta fasa auren Al'amin ba, duba da irin abokin alhajin da ya zo ya shaƙa mata kuɗi. Ita ma Maryam ɗin ta ce ba za ta karɓa ba, ita Al'amin take so. Sai dai kuma a yanzu haka tun bayan ƙorafin da wasu suke yi akan canza shirin fim ɗin Labarina ɗin, kamar yadda a yanzu haka waɗanda suke ƙorafi akan shirin fim ɗin Labarina ɗin ma a yanzu haka sun fara jin daɗin shirin, duba da irin yadda shirin yake tafiya yadda ya kamata. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken sharhi akan shirin fim ɗin Labarina ɗin. Wai shin ya auren zai kasance tsakanin Maryam da kuma Al'amin ɗin? Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum everyone. Na faɗi na ce mommy ta zo Gombe gani na gurin aiki, kuma na ga addu'o'in ku, muna godiya. Yau mommy za ta wuce.
Insha Allah.
Mommy, akwai tambayoyin da ake ma a comment section nake so ki amsa. Yauwa. Tambaya na farko shine, iyayena sun san ina fim?
Mun san kina yin fim. Izinin mu kika shiga fim. Yawwa.
Ya kika ji lokacin da na gaya miki zan yi?
Na yi farin ciki saboda decision ɗinki ne, fim kuma sana'a ce ne a wurina, ba wani abu bane. So in ɗa zai tafi sana'a aiki, dole za ka mishi addu'a haka kuma.
Akwai comments ɗin da suke magana ki je ki yi aure, ki iyayen ki ba za su ce miki ki yi aure ba da sauransu.
Wannan lokaci ne, idan lokacin aure ya yi za ki je ki yi shi. Aure lokaci ne.
Haka. Za ki ja da ki kai ni ba?
A'a, ta ya zan ja ki in kai ki? Ko na ja ki?
To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai mutane da yawa suna ƙorafi akan shirin fim ɗin Labarina, duba da irin yadda Aminu Saira ya canza shirin fim ɗin Labarina ɗin. Hakan ne sa wasu da yawa suka yi ta ƙorafi akan fim ɗin, masu cewa ma ba za su kalla ba suna magana a kai. Duba da irin yadda mutane da yawa suka yi ca akan Aminu Saira ɗin, wasu suna zagi, wasu kuma suna yabansa akan cewa za su kalli shirin fim ɗin domin kuwa sun san ba zai shirya musu fim ɗin banza ba. Idan ba za ka manta ba, wasu da yawa sun ce ba za su ƙara bibiyar shirin fim ɗin Labarina ba, domin kuwa an canza musu fuskoki. Kamar yadda a yanzu haka kuma wasu da yawa da suka ga yadda shirin fim ɗin yake tafiya sun yi matuƙar jin daɗi, kuma a yanzu haka masu bibiyar shirin fim ɗin suna matuƙar jin daɗin shirin. Duba da irin yadda aka tsara fim ɗin ya fita, haka zalika kuma aka kawo jarumai waɗanda suke aiki yadda ya kamata, kamar yadda a yanzu haka ka san cewa duka jaruman suna acting ɗinsu yadda ya kamata. Duba da irin yadda abubuwan da ake a cikin shirin fim ɗin Labarina ya sa mutane da yawa suke bibiyar shirin. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka shirin fim ɗin na Labarina Sabon Salo a yanzu haka yana matuƙar ba wa mutane nishaɗi da kuma ilmantarwa, duba da irin yadda aka shirya fim ɗin yadda yake faruwa a gaske. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka ita Jamila ta kasance za ta auri Al'amin, haka zalika kuma shi Al'amin ya kasance ba shi da kuɗi. Duba da irin yadda rayuwar nan take, za ga cewa mace tana son ka tsakani ga Allah, amma wani mai kuɗin yana zuwa zai juya ta da kuɗi. Hakan ce ta faru da Jamila da Al'amin, ita kuma ta ce ta fasa auren Al'amin ɗin domin kuwa ga mai kuɗi ya zo, me za ta yi da matsiyaci? Kamar yadda a yanzu haka dai takamaimai maganar da muke muku, an yi auren Jamila ɗin da shi Alhajin, kamar yadda a yanzu haka shi Al'amin ya ce ba zai ƙara ma neman aure ba. Hakan ne ya sa Maryam ta ce idan yana son ta wallahi za ta aure shi ko da ba shi da ko sisi, kamar yadda a yanzu haka dab ake da a ɗaura auren Al'amin ɗin da kuma Maryam.
Bayan Maryam ta ce ta amincewa Al'amin ya aure ta, hakan ne ya sa abokin Alhajin ya zo ya ce shi ma yana son ita Maryam ɗin zai aure ta, kamar yadda shi ma ya so ya juya ta da kuɗi. Amma da ke halin Maryam ɗin ba irin na Jamila ba ne ba, ba ta juyi da kuɗi ba, domin kuwa ta bayyana cewa ba za ta auri shi don kuɗinsa ba, haka zalika ita Al'amin za ta aura, babu wanda ya isa ya hana ta auren Al'amin, duk da ba shi da kuɗi, a haka za ta zauna da shi, ta ji ta amince. Inda yanzu haka wasu da yawa sun fito suna shi mata albarka akan cewa haka ake son mace ta gari ta zauna da namiji ko da bayi da ko sisi, kuma wannan ita ce soyayyar gaskiya. Kamar yadda yanzu haka kowa da yawa shi ma yana bayyana cewa hakan shi ne ya fi dacewa, domin kuwa Al'amin shi ne ya fi dacewa ya auri Maryam, halinsu ɗaya. Kuma a yanzu haka wasu da yawa suna magana akan cewa Allah zai azurta Al'amin ɗin da kuɗi, duba da irin yadda aka fito da shi a cikin shirin fim ɗin ba shi da kuɗi, fama yake rayuwa, haka zalika dako yake yi. Ita Maryam a yanzu haka a maganar da muke muku ta amince za ta auri shi Al'amin ɗin, amma kuma a yanzu haka wata turka-turka da ake a gefe shi ne wannan abokin Alhajin da ya zo shi ma zai ba ta kuɗi akan cewa ta amince masa ya aure ta, domin kuwa a yanzu haka ya ce yana mutuwar santa, amma ita ta ce wallahi ba za ta aure shi ba, ita Al'amin take so. To a yanzu haka mai sauraro, maganar da muke muku dai, mutane da yawa suna ganin cewa wannan fim ɗin da aka canja na Labarina shi ma shiri ne mai dogon zango wanda zai ilmantar kuma zai nishaɗantar da mutane. Kamar yadda a yanzu haka muka gaya muku, wasu da yawa ma sun fara bayyana cewa wannan shirin fim ɗin sabon da aka sa na Labarina ya fi na farkon ma'ana da kuma mahimmanci ga mutane, domin kuwa wannan sabon da aka sa yana faruwa a gaske. Haka zalika kuma idan ka bibiya ya faru da waɗansu da yawa a rayuwar nan, domin kuwa a yanzu haka su mata sun fi son mai kuɗi, duk da dai dama ba a so yarinya ta je gidan da za ta sha wahala, amma in dai da soyayya namiji zai kula da ke ko da bai da kuɗi. A yanzu haka dai wasu da yawa su ma suna tofa albarkacin bakin su a dangane da auren Al'amin ɗin da kuma Maryam, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Maryam ƙara ta auri Al'amin ɗin domin shi ne zai kula da ita har abada. Wasu da yawa kuma sun ce ta auri mai kuɗi, shi ma yana son ta, ga kuɗi ga kuma soyayya, za ta huta a gidan mijinta, gidan Al'amin kuma talauci za ta ci, amma za ta samu soyayyarsa. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda muka gaya maka, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakin su akan shirin fim ɗin Labarina ɗin. Hakan ne yasa kai ma a yanzu haka muke so ka tofa albarkacin bakinka. Kai ya kake gani shirin zai kasance? Kana goyon bayan cewa Maryam ta auri Al'amin ko kuma baka goyon baya? Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa ba sa goyon bayan Maryam ɗin ta auri Al'amin ɗin domin ba kalar talaka ba ne ba. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.